First Lady a ƙasar Turkiyya, wato Emine Erdogan, matar shugaban ƙasar Turkiyya, ta rubuta wata rubutacciyar wasiƙa mai cike da abin tausayi wacce ta aikewa da matar shugaban ƙasar Amurka, wato Melania Trump. A cikin wasiƙar ta jawo hankalin matar shugaban ƙasar akan ta amfani da tausayi irin na mata da kuma matsayinta a gurin mijinta ta roƙi shugaban domin shiga tsakani a tsaida yaƙin da yake wanzuwa a yankunan Gaza. Ina ta bayyana cewa dariyar yaran Gaza tare da halin da suke ciki abin a jajanta da tausayawa ne. Saƙon nata dai ya biyo bayan makamancin irin saƙon wanda matar shugaban ƙasar Ukraine, wato Elian Zelensky, ta aika wa da matar shugaba Trump, Melania, a cikin satin da muka yi bankwana da shi, in take roƙonta da ta yi mai yiwuwa gurin sanya mijinta ya shiga tsakani gurin dakatar da yaƙin da yake wanzuwa a ƙasar ta Ukraine, inda ta ayyana cewa ba wai don jama'a ciki ba, ta yi don ƙananan yaran da ba san komai ba waɗanda abin yake shafa. To sai dai kiran na matar shugaban ƙasar Erdogan ta Turkiyya ya zo a kan gaba inda Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan rana ta ayyana mummunar ta'azzarar halin yunwa da ta ɓarke a Gaza. Ya tabbata sojojin ƙasar Isra'ila sun gurɓata ruwan mashigar ruwa ta ƙasar ta yankin Falasɗinawa na Gaza tare da datse dukkan wata mashiga wadda ruwan zai kai ga cikin gari domin amfanin Falasɗinawa, inda likitoci a cikin yankunan Gaza da asibitoci suka tabbatar da ɓarkewar cututtuka wanda suke sanadiyar rayukan yara wanda ke da nasaba da ƙarancin ruwa tare da gurɓacewarsa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta UN ta bayyana ta'azzarar yanayin jin ƙai a cikin yankunan Gaza sakamakon yaƙin da sojojin ƙasar Isra'ila ke ci gaba da fafatawa a cikin yankunan na Falasɗinawa, inda a jiya ma aka tabbatar da wani rahoton turnikewar hayaƙi a sararin samaniyar kudancin Gaza, inda ƙasar Isra'ila ke ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a kan gidan-gidan Falasɗinawa. Babban sanannen kamfani a ƙasar Germany, wato DHL, ya ayyana taƙaita tare da sanya takunkumin ziyartar ƙasashen Amurka, inda ya ayyana cewa hakan ya samo asali ne sakamakon ƙarin harajin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana na wasu ƙare-ƙaren haraje-haraje a kan shigar da kayayyakin ƙasar Germany zuwa ƙasar Amurka, inda kamfanin ya ayyana taƙaitar shigar da kaya daga janyewa ma da shigar da kaya gaba ɗaya zuwa ƙasar ta Amurka har zuwa wani lokaci wanda kamfanin na ƙasar Germany bai fito ya bayyana lokacin a nan gaba ba. Hukumomin zaɓe a ƙasar Siriya a dalilin tsaro sun ayyana ɗage zaɓukan da za a gudanar a guraren nan na Shuwaida, ma'ana a yankin Shuwaida, wanda a kwanakin baya aka samu wata fafatawa tsakanin sojojin ƙasar da kuma al'ummar Druze wanda ya tilasta ƙasar Isra'ila shiga cikin yaƙin tsamo-tsamo tare da kai hare-hare a ƙasar ta Siriya, inda ta ayyana cewa ta kai hare-haren ne domin kare al'ummar Druze marasa rinjaye a cikin yankunan na ƙasar Siriya. Zuwa yanzu da hukumomin zaɓe a ƙasar ta Siriya sun ayyana ɗage zaɓe a cikin yankunan da suka haɗa da Shuwaida, Raqqa da kuma Hasaka, inda suka ayyana dalilin da ƙarancin tsaro tare da tashe-tashen hankula a cikin yankunan zuwa wani lokaci. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta tabbatar tare da ayyana kame waɗansu manya-manyan garuruwa wanda ke kusa da babban birnin ƙasar, wato Kyiv, garuruwan har guda uku, inda ƙasar ta Moscow ta ayyana ci gaba da samun nasararta a kan Ukraine, inda ta tabbatar da cewa nan da wani lokaci kaɗan tana dab da kame babban birnin mulki na Kyiv na ƙasar Ukraine. Dakarun tsaron Rasha dai sun bayyana cewa tun a shekarar 2022 suka ayyana mamaye wasu manya-manyan garuruwa guda uku, wanda a halin da ake ciki ma yanzu sun yi shelar haɗe garuruwan da ƙasar Rasha sakamakon mamayewar dakarun da ƙasar Rasha suka yi wa yankin, inda zuwa yanzu ake ayyana yankin a matsayin wani sashi daga ƙasar Rasha. To sai dai a wani labarin guda kuma, a safiyar wannan rana hukumomin cikin gidan Isra'ila sun tabbatar da wani sojan ƙasarsu ya sake rasa ransa a cikin yankunan gabashin Gaza biyo bayan aiwatar da kisan kansa da ya yi da kansa, wanda sojojin ƙasar ta Isra'ila suka ayyana abin da tsananin damuwa da kuma lalurar ƙwaƙwalwa.